Ne dai wallahi ya ƙi daɗi.
Sannu Hassana. Ni kira na take.
Eh, ka matsa kusa. Sannu.
Sannu. Sannu. Magana? Mhm. To. Mhm. Za a aikata. In Allah ya yarda. Allah ya baki lafiya. Haba wannan kamar ba za ki tashi ba Hassana. Kamar ba za ki tashi ba. Za a yi. Allah zai baki lafiya. Insha Allah za a aikata. Allah ya baki lafiya.
Allah dai ya sauke.
Wallahi.
Na ga tana shakuwa, bari mu ce kuma ba ta ruwa ko?
Sannu. To, ku je wurin ta, ni zan koma.
Sannu.
Bilki, ki zo wajen Hassana.
To malam.
Jikin ne ba daɗi.
Har yanzu?
Eh, sauri wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Bilki, matso kusa dan Allah, na ga shakuwa take.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yaya? Rubutu ne zan bata, shakuwa ne tun ɗazu na ga ya ki ɗaukewa.
Tsaya in gani. Yaya?
Yaya haka?
Yaya? Yaya? Yaya?
Hassana.
Malam! Malam! La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Malam.
Malam yaya ta tafi?
Sa'i yayi. Wallahi sa'i yayi.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Allahu akbar.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Abin da ya sa na kirawo ku, ku ‘yan uwana ne, kuma wasiyar da Hassana ta bari ya kamata a ce ba ni da ita Bilki za mu yi wannan maganar ba, kuma ku zama shaida. Yanzu ranar da zan faɗa ce ta zo. Saboda haka sanda ta kira wani tana gaya min, tana min raɗa, tana cewa idan an zo sunan yarinyar nan, idan an zo idan abin da ta haifa namiji ne, dan ita bata san ma abin da ta haifa ba. Idan namiji ne a sa masa Abdullahi, idan kuma mace ce a sa mata Mariyatu, to yarinyar nan mace ce. Kuma duk abin da ta faɗa na ansa ne alkawari, kuma tana fatan a baiwa 'yar uwar zamanta Bilki amanar yarinyar nan ta riƙe mata.
Allahu akbar.
Yaya Bilki? Me kika gani? Wannan babbar amana ce fa. Wannan amana zan baki tunda kin amsa za ki karɓa. Ta yi fitsari.
Allah ya taimaka.
Ta yi fitsari.
Ba komai ai.
Ku bani buta. Ta yi fitsari fa.
A bar ruwa a
Yawwa.
Albarka ne.
Eh, sa mana turare. Sa.
Ni na jawabin da zan miki Bilki. Wannan yarinya dai tana amana, tana gare ki, tana ga Allah, tana ga Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Duk dai mai rai mamaci ne. Amana ko duk wanda kuma ya riga ya ɗau nauyin amana, ya ɗau alƙawarin zai ɗau amana, dan Allah da ki ɗauki amanan nan hannu ɗaya ɗaya, hannu biyu biyu. Ki ɗauki ƴan nan ta farke kika haife ta.
Kaga dan alƙawari man Tanimu.
Na'am.
Sai yau ya kawo kuɗin nan.
Ya kawo?
Ya kawo.
Yau ai.
A Tanimu.
Na'am.
Wani abun farin ciki.
Eh.
Kuma abin ban daɗi. Yarinyar wajenka. Sai na ji jiya a rediyo ana labaran haziƙan yara.
Kai.
Wanda suka samu yana tana ɗaya daga cikin yaran da aka ba mu kyauta.
Har a rediyo aka faɗa?
Har a rediyo jiya.
Iya?
Rediyo Kano jiya bayan magariba ne na kamo tasha. Sai na je sunan yar wajenka.
Da gaske Malam Bello?
Sai na je kamantawa. Kwarai da gaske.
Yarinyar fa tana da ƙoƙari.
Gashi kuma yanzu an ce ta ce makaranta ta gaba da firamare ko?
Eh to.
To yanzu Malam Tanimu za ka bata ta tafi ne?
Me zai hana? Tunda mu Allah bai sa mun yi karatun nan ya zarce. Kuma 'ya'yanmu duk da dai cewa mace ce.
Gaskiya.
Ai sai mu ga cewa a bata dama ta yi karatun nan na gaba da mai firamare ta ko?
Firamare.
Sakandare ko firamare?
Ta gaba da firamare.
Ta yi ta gaban.
Ya sakannin direba.
Idan Allah ya sa ta je ta yi ƙoƙarin a can ma kai ta yi ta karatu har mu ga shiga ɗakin.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Idan Allah ya sa da rabo ma wannan sana'a tawa ni na warke.
Yau mu ma da ta mana da kyau kenan. Kai ba karatun kai ba ni ba yi ne ba, amma gashi da Allah ya taimake mu muna da sana'ar da zamu ci abinci.
Wallahi wani lokacin sai ka ga ana abin da za a ci a gidan yana Amin.
Allah ya sa mu dace. A ci gaba da addu'a.
A'a za ta yi karatu.
Allah ya sa.
Ai kamar da ƙasa wannan karatu ta tafi an gama ma.
Na ji daɗi. Alhamdulillah.
San halin malam baya so a dinga fita. San ni ma yadda muke matsala da shi balle yanzu tun lokacin da baya ya inna matsalar gidan ta yi da mana yi na yi ma ya samu wata ma ko ke din ma da Allah ko sai ki zo mu yi zaman mu
Sai kuma ana zaman arziki kina neman ki taso masifa.
A Hajiya Saratu ba komai kishiya ƴar uwa ne.
Yanzu dai bari ki ji abin da ikani. Yanzu Bilki ki duba matsayin da kuke ciki da ke da Malam Tanimu mai gidanki. Ku ba masu kuɗi ba. Ku amma rabin rabin kuɗin ma da ake lissafin waɗanda ma suke tsaka-tsaki ma ba fa a lissafin ku. Bilki, ki tsaya ki wa kanki tunani. Ni aminiya ki ce, ni zan gaya miki gaskiya. Duk abin da na ga kin kauce hanya ko kina so ko ba kya so, wallahi sai na gaya miki. Amma matsayin gidanku nan ba matsayin da za ku tura 'yarku ta tafi makarantar sakandare ba ne. Ai hanyar mafitarki da za ki fita kunyar mutane shine ki sa Mariya ki dinga ɗora mata talla. Don ku samu hanyar shigo da kuɗi.
Ki tuna fa yayin da ta mutu ta bar min amanan Mariya fa. Idan ɗan da duk ka riƙe ko na goyo ne baka sa shi a makaranta ba yanzu ko da ko ya zama sai kana da boko. Yaro ya samu na arabiya na riƙe addini ya samu boko. Maza sun daina tunanin kaya ko Samira. Ka auri dai mace mai ilimi domin ta tarbiyyantar da 'ya'yanka ta koyar da su hanya biyu. Ga boko ga arabi kafin ɗanka ya shiga makaranta ya tsini wani abu. Yanzu na mata haka kina ganin gaba za ta yi kuka da ni ba?
To in kin cuce ta, hana ta makarantar shine cuta, matsayin ki zaki duba na talauci. Ni shawarar da na zo in baki yanzu, ko ki ɗauka ko kar ki ɗauka, bare ma ni dole sai kin ɗauka. Don ku duk duniya ba mai gaya miki gaskiya kamata. Ki samu ki dinga ɗora mata talla.
Allah.
Tana zuwa tana yi, tana samo miki 100 da kwabo. Kuna sanin yadda za ku juye naira 1 ta koma naira 2. Da haka sai ki shiga adashi Bilki. Idan kika shiga adashi ki tara mata inda za ki sai mata samirin nan na zamani da ake zuba a ɗakin 'ya'yan matan mutane.
Allah aminiyata.
Wallahi ita ce mafita, ai ta daina makaranta kawai ki ifi.
To yanzu a misali ta je arabi ɗin ta bar bokon ko duk ta daina.
Ai gaba ɗaya ta daina. Ina ta ina karatu.
Allah.
Ai talaucin mu bai kai haka ba. Ya za a yarinya ta bata shekaru ta yi karatu sannan sai inda ta an zo ƙarshen za a ci amfaninsa ki ce wai ba za ta yi karatu ba.
Wannan maganar naka gaskiya ne.
Tallan banza tallan wafi Bilki.
Ba zai yiwu ba. Kuma maganar karatu ka yi daidai, ka ga yarinyar nan ga iliminta ga ƙoƙarinta tun daga ƙaramin makaranta har yanzu na zuwa ci gaba. Wannan maganar da kai ka yi daidai. Kuma dole ta ci gaba da karatu. Karatu ne ba za ta yi shi ba matukan ina raye. Saboda yarinyar nan talla zunzurutunsa za ta yi.
Ai na.
A dashi a nan gidan ina nan darram a nan gidan domin ko duk yanda aka yi in gaya maka ba zan ji kunyan Aminiya ba, da in ji kunyan Aminiya gara in ji kunyan duniya.
Bilki kin ci amana a gidan nan yadda mun a gaban mutanen nan na tara su na gaya musu irin amana da uwar ta bari kika ɗau abin.
A to faɗi malam yanzu
To saboda haka ba dai a gidan nan ba.
eh a to
Kuma ni da ke ne. Wa ga waye da gidan ko ni ko ke? Aikin banza aikin wafi.
Allah sarki.
Haka waye da gidan ko ni ko ke?
Zakara da ya taka wuka ya ce abin ma har da sanmu. To Ni za a yi wa, to ubanki ya tafi mai liga kamar marfin kewaye. Ya tafi, barin gaya miki, a gidan nan sai kin yi talla sai kanki ya goge ya nuna shaida.
Yanzu ni da gidana? Yau ɗaya a ce za a yi min iko ma da gidan ma da 'yar ma ban isa komai ba kenan a gida? Ke, Mariya! Mariya! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tun da nake a rayuwata ban taɓa ganin irin wannan ɓacin rai ba.
Na'am.
Mariya!
Na'am. Gani baba.
Rike ki tai ne?
A'a.
Abin da yasa na kiran ki Mariya. Ba ta kusa ko? Kin ji ko? Ita wannan mata yau zan gaya miki gaskiya ba ita ce ta haife ki ba. Babarki ta rasu.
Ta
Ta rasu. Tun da ta haife ki ta samu lalura, bata san ma inda kanta yake ba, bata san mace ta haifa ko namiji ta haifa ba ta sani ba. Wannan mata ita babarki ta ce ta riƙe ki amana, amma yau gashi ta ci amana. Ni yanzu ma zan nuna miki hoton mahaifiyarki ki gani, baki sani ba. Wannan shine hoton mahaifiyarki. Eh, ya haƙuri. Hoton babarki, ki yi haƙuri.
To mai furfuran munafurci wanda aka dasa furfura don munafurci. Iye? Ba hoton. Ba ni na ce, ki ka kawo. Ba ni. Ba ni. A hannun uban naki ga hoton. Kin dai an dai baki kin riƙe ko kalla haka kuma kwalelan kare da hantar kura ki kalle.
Ana so a ga annabi ko Bilki?
Eh? To bari in gaya ma abin da kake gudu wanda kake so ya yiwu a gidan nan ba zai yiwu, wanda kake gudu ko shi zai faru talle. Kamar ta yi shi ta gama talla dodo dodo a kan.
Barka da zuwa, eh, ni ne. Barka da zuwa.
Na lafiya, lafiya, Ya gida?
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Kuma ya Ya iyali?
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ai, tun da na shigo.
Sun gama. To,
Allah lafiya.
A lafiya lau.
Sanda zuwa. Sanda zuwa. To da shi da asuban za mu zo. Kuma sai ya zama saboda dai na san ko wasu 'yan matsaloli haka. To a cikin shirin da muka yi dama can muka ce za mu zo mu yi gaisuwa da roƙon shi. Dan ni matsalar da nake ta fama da ita yanzu a can gidan man, wato bakin mai da ni ke ta faman yanke mu.
Ko lita nawa kake so ka je a baka? Ai shi ba zai zo ba nasa. Ba zai zo ba. Saboda ba shi ya yi laifi. Ya za a yi komai nasa a ce da bashi? Kwanan baya zo nan, na ɗauka kuɗi kawo. Bai biya fa wancan na baya ba. To an taɓa harkar bashi haka? An taɓa harkar business da bashi? Wajen mai ka je ko lita nawa kake so a baka. Ko lita nawa ne ka je ga su ki baka. Sai mun turo ka ne Ba komai.
Ya nake.
Ba komai. Amma gaskiya ka shawarci nasa. Ba haka ake harkar kasuwanci ba. Wallahi in haka zai ci gaba, ni ba zan ci gaba da harka da shi haka ba.
Ya yi ta ƙoƙarin gana abu da.
Bismillah.
To.
Wane ne?
Wa alaikum salam.
Lafiya. Yau kun fito da sauri. Ina zuwa. Ne
Na gaji.
Bye bye. Ko? Ɗan jira mu daga waje.
Alhaji Asabe, turancin angudu.
Sarkin Fawa ya san shi.
Wannan haka yake.
Yanzu kai saboda Allah ya da Asabe, ai lokaci ya riga ya wuce. Wannan harka tuni an batta, yanzu arziki ake nema da zaman lafiya da rufin asiri.
Ka gama?
Ina fa na gama?
To ci gaba.
Shiga harka da irin wa'annan ko yin ta ma gaba ɗaya kwata-kwata da dasan ba aikin ka ba ne. Ina ai muddin zaka rungumi wannan kuma ka ce wannan zaka ringa yi, komai daren daɗewa wallahi sai ya talauci.
Kai, tsaya dole ta sani ma.
To.
Kana ji da kyau? Bari in gaya maka wata magana.
To, ina jin ka.
Duk zagaye-zagayen da za ka yi, komai fa yana son sabon abu. Ka gani?
Wato kana yada girma. Allah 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 ka bari. Billahi da ka gani ni fa dole sai na gaya ma gaskiya.
Yanzu da kai baka da kunya ba.
A'a.
To manta eh Ka bari?
Ai da sabe an bari. Wallahi tuni billahi allazi la ilaha illa huwa wannan harka bata dace da kai ba Allah.
Ka manta?
Allah.
Ka manta?
An bari.
Yau
Duk abin da kai wallahi ban ne an bari wallahi.
Na ji da baki
Tsaya da Allah. Duk abin da ka ɗauka Allah ya da sabe. In dai har ka tuba ga Allah, muddin Allah kake laifin nan, wallahi zai iya yafe maka kuma shikenan ka ci gaba da rayuwa.
Allah shiga.
Allah wallahi.
Fata
Ha ba da kaga ni yanzu dai ba dogon magana ke so. Ka san dai a wala a ni ba ta a ana magana kasuwanci ake sai in taba daga nan. Billahi zai ka kiyayi ji ba ji ba. Alai asabe da Allah da annabi a kula billahi da zai wannan harkar wallahi ba ta da ci. Allah Allah ina gaya ma.
Ka san zan fa shirya babbar riga in yaki ta kafa.
A ayo da sai ka ce zaman da muna shasha. Lokacin da muna shasha shi ake wannan, amma yanzu ina kai ina wannan ne na fita.
Ai kenan.
Ka kuma kiyaya Allah.
Dole ka kuma da Ga ba ci gaba ai ba ka iya ba.
Ko kore ne.
Ba za ka iya ba.
Allah ba ma Allah ba ma.
Nawa. Sai dai ma.
To.
Wannan ana dafa tashi.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Ina kika je kika zauna?
Wallahi ina waje na jira, na ga kana da baƙo.
Eh, wannan amini na ne.
Alhaji, to ba za ka siya abincin ba ne?
Sai
To ba za ka siya a raba almajiran ba, saboda wallahi a gida an ce in daina zubewa da yawa.
Kin cika shirme da wannan. Menene sai wani zuge-zuge kina nake fizge-fizge?
Ba haka ba.
Tunda kika kawo nan kina ji da kyau aikin saida. Ba shi kenan ba?
A'a, gwamma dai ka siya.
Nemo ne ki zauna. Zauna. Menene kike ta wani dan cije-cije kina wani abin da?
Ba haka ba ne, wallahi faɗa ake yi.
Waye zai shigo? Waye zai miki faɗa?
Gaskiya mutane za su shigo.
Ina?
Nan ɗin.
Au. A ranan waye ya shigo? Ofishin ciyaman ɗin za a shigo ba dalili? Haka ake yi?
Dai ka sallame ni ka tafi. Dai ka sallame ni ka tafi.
Ya nema idanu kamar na tsuntsu.
Shi kenan. Mariya! Oyo. Mariya! Mariyatu! Ya ki taho mana auta don gware ƙari mama. Haba Mariyatu na, zo mana ki ɗauki tallan nan. Ko an gama miki komai. Yau kan na yi yankan naman tubarkalla.
Mariyatu.
A'a. A'a.
A'a, mu je da ita can, mu je da ita can, mu je can.
Mu je.
Mu je mu tambaye ta. Haka. Sannu Mariya.
A'a. La ilaha illallah. Ni wallahi bakin ciki na kwanta.
Yanzu yanzun nan? Kuma yanzu fa na ganta tsaf da ita.
Allah Aminu ya bakin ciki na tallan nan karki ga rana ɗaya bata ɗauka ba ki ɓata rai. Kin gani da yanzu ciwo to.
Zo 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 in ganki, zo mu wata magana.
Ai ni tsoro turanki dai bai ɓaci ba ko?
Ai ni ke ne. Wannan abun fa ba a banza ba.
Allah.
Anya ku nan ba juna biyu gare ta ba?
Juna biyu.
Juna biyu. Tun da na kalle ta na gane.
Yanzu ya za a yi kin ga tallan nan daman ke kika nuna min hanyar ta fara yi ta bar makaranta. To ke kika nuna min talla kuma ni ke ce ido na.
Ha? To ni yanzu a tunda haka ta faru kuma ni ba ni ba ke. Ai kin ga tafiya ta. Allah ya sa.
Aminiya, Aminiya yanzu abin da zaki min kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya labarin mai jiki kuwa?
Ai da sauƙi.
Ina zuwa nan tunanin yarinyar nan ne ya kwaɗo min a rai.
Wato sai dai da irin da ta musulunci gaskiya jikin nan dai bayan da yake. An yi jike-jike.
Ina Tanimu, hanzari ba gudu ba.
Mun jiriya. Waya ba abin da ban jika ba.
Malam Tanimu, an ce ranar wanka ba ɓoyen cibi.
Na.
Wannan yarinya ta kamar Yatu. Yanda nake jin labari da jita-jita ya bazu a gari. Anya Mariyatu ba juna biyu gare ta ba?
Juna biyu?
Kwarai da gaske.
Malam Bello.
Ka yi bincike.
Me kake faɗa ne?
To ai labari ni yanda nake ji labari ya riga ya baza gari.
Me kake cewa ne?
Labari na da ƙashin gaskiya. Akwai gunda na doso ana magana saboda an san ina tare da kai sai a saki layin magana.
Juna biyu? Juna biyu?
Eh, kai bincike.
Mariya? Malam Bello, ba a bori da sanyin jiki.
Eh? A'a, zan je gidan kai bincike na gaya maka.
Yanzu zan tafi.
Sai ka dawo.
Ina da a dube min kayana.
Allah ya rufa asiri. Sai ka dawo.
A, kai Ado.
Iye, wannan masu tsiran bakin man ba su dawo ba ne? Dawo ba.
Ni ka ba zan manta da su ƙawalli roman jaɓa ba. Wallahi shi kenan dai Allah ya sa muka yi nasara kayan gaba komi.
Bilki?
Malam ka shigo? Me kake hannun fashi kamar za ka tashi sama?
Mariya, tashi tsaye maka.
Me za ta tashi da yarinya tana tsuguna ta rusuna wa magani? Maganin gargajiya ai sai da ladabi.
Abin da ake gaya min ya tabbata gashi nan na gani. Amini na makoci na na kasuwa wajen ciniki na shi yake gaya min cewa duk lalurar da yarinyar nan take laulayin da jike-jiken banza muke yi ciki ne da ita.
Ciki ba kaddara ba ne?
Duk ya gaya min.
Kuma ko akuya kake da shi a gidanka ba za ka so ta zama juya ba. Balle Mariyatu ya ce ta mutum.
To yanzu ke Bilki, ke saboda Allah ba dan kin ki Allah ba a ce yarinyar ba a yi mata aure ba ta yi ciki a gida, wannan ai abin kunya ne.
Rabu.
Abin kunya ne wannan.
Yanzu Allah tsaya ya yi ka matsiyaci idan Allah ya za ta aiho mai arziki ya azurta ba shi kenan ba.
To yanzu me kike nufi?
Eh?
Kin tura yarinya talla ta yi cikin shege.
Bana tura
To gwanda dai a fita maganar nan.
a dinga sa kalmar tausasa murya a cikin harka. Ba na so. Ba na son wannan abu. Ni ma a banni da taskun aminiya.
Bilki kin cuce ni, Bilki kin cuce ni, Allah ya isa tsakanina da ke Bilki.
Ka cuci kanka ne. Lafiya? Me haka mai gida?
Kin cuce ni Bilki.
Me
Ni a ce ya ta yi cikin shege, abin kunya ne, wallahi tallahi abin kunya ne.
za ka haɗi zuciya a banza? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai gida me haka? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Shi kenan gara yau ka zama juya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Baba.
Me gida? Me gida? La ilaha
Za su ɓace ba. Yawwa.
Ta yi ba magana ɓacewa ba ni.
Duba nan.
Yawwa yawwa, ga ta kuɗin. Ga ta kuɗin.
To, gashi.
Waye?
Ka su? Ka gani? Kai yaya?
Baƙin matan nan ne suka zo su biyu, amma ɗaya daga cikinsu ko wacce take kawo abincin nan.
Bakin mata suka zo wurina?
Eh, abin da suka zo suka ce in gaya maka.
Suna ina?
Suna a ƙasa.
Ka ce akwai wanda suke zuwa wurina?
Eh, akwai wacce take kawo abincin nan.
Mai kawo abinci. Ko?
To ka ce ita ta zo to.
To shi kenan.
Ina mai muka ce ne?
Ina magana ta gina ne. Ta gina.
Ina A'a.
Maganar kuɗi.
Mun gama da kai.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yaya?
A'a.
Eh?
A'a, dama ni da baba ne muka zo.
Wace ce babaki?
Baba ta dai.
Lafiya?
Dama maganan wannan cikin ne.
Wuri na kuka zo?
Wai dakata tukuna.
Ni? Ni? Ke? Kin san Allah? Tun da wuri ki ma fita ki bar wajen nan. Zan jefa ki cikin karnuka sayayya ta ki wallahi tallahi.
A haɓa da Da
Ni za ki wulakanci ni? Ka san tun da Allah ya halicce ni ban taɓa ganin wannan yarinya ba.
A kai kai.
Za ki fita ko kuwa?
To kuma wannan cikin fa.
To wai
Za ki fita ko ba za ki fita ba?
Baba!
Fita!
Baba!
Fita!
a duk kuci ba.
Fita!
Baba
Waje! In na sake ganin ki sai na zane ki da bulala nan wurin.
Da sabi.
tare da baba muka zo ta ce mu zo maganar
Kin ji na gaya miki ko? Kai in ban da abin ka yaushe maganar iska.
Ba na lafiya ina da ka da ba ba kun ina kwana wajen.
Ba ce mana gani. Ba ta mana gani. Zan zane ki da bulala.
Wai ya aka yi?
A'a, dama da na je ne na gaya mishi na ce tare da baba muke. Shine sai ya ce wai in fita in bashi wuri ya koro ni. Ya ce wai in ba mu tafi ba sai ya jefa mu a bolan karnuka wai sun yayyaga naman mu.
In ji shi din?
Eh.
Abin da zai ce kenan, to zauna a nan mu jira shi zai fito ai. Mu ai duwawu ne, dole a zauna da mu. Wato dan ana nufin zan samu abun yi haka ashe biyu biyu zai mun, to ba zai yiwu ba. Duwawu ne mu, dole a zauna da mu.
Kaga wannan yarinyar?
Haba, malam.
Saurara da Allah.
Hauka za a ba wuri ya zauna nan?
Kana saurare na? Kaga wannan yarinyar? Sama da shekara 5 ko ma fi ni ne shi da tana zuwa nan.
Eh. To jina, ka gane?
Eh.
Alhaji Haladu ba na son wannan magana.
Ha?
Ka gane?
To ai ka san dole da ni.
Wannan ba cikin hayyacinta yake take ba. Nan haukanta ya nuna mata ta zo ta yi haukanta. Ni ko ka san ba na shiri da mahaukaci.
In jiwa. Baka ina tambayta ina waken ba? Ai na gane ta.
Ka san Allah?
To.
Ka san Allah Haladu? Za mu yi mummunan batawa da kai wannan.
Ai ni rana ta da kai kenan.
Ka gane?
Jimana.
Wallahi za mu rabu uwa kuturwa kaka mai yani da kai. Ka gane? Ba na son irin wannan.
Alai da sabi. Alai da sabi.
Ba na so.
Duk fa yanda zaka yi sai dai ka yi, amma sai na gaya ma.
To wallahi kai ma ina ganin kayi gamu.
To.
Yau kuma ranar ta mahaukata ce kenan.
Ni ne ma
Eh ƙwarai kuwa. Kwarai da gaske.
Ka ce wa mai wake mahaukaciya ni.
Kai ma mahaukacin ne.
To.
Eh akwai raguwa aljani a jikinka kenan kai.
To.
Ka gane?
To bari in gaya ma.
To eh ga mun.
Kana ji na?
Eh.
Na fahimci kuma da sababin naka akwai rashin mutunci a ciki.
Kai za ka yi min ai shi ya sanya nake nema ni in nuna ma ni ma na
Ba wai ni ma kaɗai zan na maka ba tukunna.
Eh.
Ka lalata musu yarinya.
To.
Ka zo kuma ka guje ta.
To jina.
Har kana gidan za ka sa karnuka kana jin ba za a kama ka ba? Kai kana jin kada ki yarinya.
Dan Allah dan annaba ka je ka turo a kama nan an ɗaure ni tun daga ɗan yatsa na na kafa har goshi a sa ni cikin tukunya amma sa a turmi a kirɓa sannan a sa tukunya a dafa.
Haka ce. Haka kace.
Malam da Allah ba na son wannan magana ka gane?
Dole in gaya maka.
Duk fa maganar da za mu yi ni da kai ka gane?
To, eh.
Ka daina cinno min wannan magana abu.
Yanzu ya za da wannan cikin?
Ka gane?
Ya ni ce yanzu ya
To kai bai sanya kai ka rufa mata asiri ka ce naka ne mana. Idan bori gaskiya ne a waɗo daga sama mana.
Ai da sabi. Kaga ban takardu na. Ai wannan ba naka ba ne. Ko kai ka shigo da su?
Ka je dama ni kai nake jira ka zo ka ɗauka. Ka je duwallah malam.
Na ɗauka. Kuma gaskiya fi sabilillah wannan rashin mutunci naka na ga ya isa.
Wallahi tallahi ji mana Haladu.
Billahi kai bari in gaya maka gaskiya.
Za mu kai babin da in na ganka ma a sahu zan sake sahu na sallah Allah.
Ko dai me zaka yi ni sai na gaya maka. Ai kai ne kawai ta yarinyar tun tana karama kake janjanta.
To dama kai ka turo su.
Yaran ka ma sun santa kana dai ji abin da yaran ka ya ce da yaso.
Kai ka turo su kenan. Yace
Yace yarinyar nan mai zuwa nan Baka ji ba?
Haka ya faɗa?
Ana haka ya faɗa.
Haka ya faɗa?
Za a kore daga aiki ne? Ba zai faɗi gaskiya ba?
To, wato duk ka haɗa su kai mata famfo?
Wani famfo? Ni ne masa famfo?
To sai ka nema masa matsayi.
Wa?
Wallahi yau zai bar gidan nan.
Ai wannan yaron in ya bar gidan nan yau, ni ko gobe yana gidana. Sai dai in ka je ka tafi.
Wallahi ya je da nan gaba ma ni in na ganka a sahu sallah zan sake sahu wallahi.
Yo sai me? Sai me? An ka canza sahu cewa za a yi mai ɓata yara ya canza sahu da ni, sai me?
Waye ne faɗa?
Allah duba.
Gafara to Allah mana.
Sai da gaya maka gaskiya, an gaya maka.
Me wannan da Allah?
Kai kullum har abada ka ce ba an gaya maka.
Ba na son irin wannan wallahi tallahi. Ka gane wulakanci irin wannan ba na son sa wallahi.
To sai dole gaya maka gaskiya, ba da zan yi sai da gaya maka gaskiya. Haba mana.
Mahaukaci ne kai ma, na ma fuskance ka kai ma ka haukace ga baki ɗaya, ba ka da wani amfani. Eh? Shikenan kawai yanzu ka zo ka dore mai iyali ƙarya gindi, shike yanzu wato wanda shikenan ma magana ta ƙare ko? Ba na son irin wannan. Don wannan rashin mutunci ina amfani? In iska marasa mutunci mala, in ba mutunta kewa mutum ya zo ya nema ma kansa yanci shikenan ya tashi a banza a wufi. Kai, Balarabe, zo nan.
Salamu alaikum.
Shigo, shigo, shigo. Shirye wannan tabarun da
Ya haƙuri, ya haƙuri.
ka san masta.
Na san masta sosai mako.
Kafa ka kafa shi.
To shi kenan.
Ku zo ku same ni.
An gama.
Ka ce ni ne nake kiran shi. Kana ji na da kyau ko? Ka je ka samu acaba mai shegen gudu. Fil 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 ku je da kai da shi.
Inda yake kira shi.
In ka san wata ai baka san wata ba. Mu ne shegun gari muka san yadda za mu kare shegantaka ba tare da 'yan hamayya waɗanda ba su da mutunci su ci arzikinka su zo su yaga ma rigar mutunci a cikin al'umma annabi. Billahi lazi da ni suke magana, ni ne ba wani ba.
Alhaji.
Aiki ne da ni a hannu nake so in baka.
Aiki wani irin aiki?
Kai, Balarabe ba mu waje. Wai ku, wani irin bala'i kuke so ku tarkata ku ɗora wa kanku ne?
Ya Alhaji.
Ke ban gaya maki cewa ke gaya mata ku bar wajen nan ba?
A shi ne Alhajin ne?
Eh, shi.
Yo Alhaji, ai sai ka gan mu kaman ba ladabi. Barka da zuwa. An zo lafiya?
Baiwar Allah, tashi, ku bar wajen nan.
Ana nan lafiya? Alhaji dama. A'a, na ce ai.
Ji nan baiwar Allah, don Allah kin ga ban taɓa ganin ki ba. Ban san ki ba, ita ma ban taɓa ganin ban san ta ba.
Alhaji ai dalili.
To don Allah ku tashi.
Wallahi dalili ne.
Ku bar wajen.
A'a, wannan abu ke dan miƙe mana ya ga tsawonki.
Ku bar wajen. Ku tashi ku tafi.
Dan miƙe.
Idan ko kun ƙi ranku in yayi dubu zai ɓaci a wurin nan.
A mu wanda in gwada karɓi Allah na tuba, ai bacin ranmu ba damuwar mu yayi ba.
Baiwar Allah tashi. Kama hanya ku tafi.
Allah sarki Alhaji, to sai ko a gida ne za mu same ka?
Ku bar wajen nan. Ku bar wajen nan.
Ke mu dan je daga haka.
Ku bar wajen nan.
Na ce ko a gida za mu same ka?
Na fa gaya maki fa.
Alhaji abubuwan ne gara a rage min asara, haka muke.
Kada sake ganin ku a wajen.
Babu ko na mota Alhaji. Wallahi haka muke salin halin mu je kin jaza mana tsiya. Wallahi mu je. Alhaji shikenan dai a huta lafiya. Barka. Alhaji, Alhaji sarkin zakka. Na san ka da ƙoƙarin zakka Alhaji. To, me ranansa? Mu dinga taga za tafiya. Wallahi kayar gida ka riƙe ni. Ai na ɗibi takaici. An yi asara. Ni Ki ban ba a jikina ake bakin bi a jikin wani kwari ne. Ha? Tsaya a nan. Kar ki shiga min ɗaki ki tsaya a nan, bari ki kallon ikon Allah. Iko a tsaya ga mai tsa. Ha ni da ke amma ainihin tushe kin kai ni ban ma san abin da zan ce ba. Gara wanda aka cuta tsaya a nan. Ɗakin na miki tsororo. Karbi, karɓi. Wannan uwarki tun da ta mutu nan ɗakin ta ne, tun da take duniya rayuwar ta labulan ta biyu ne kacal. Wannan katifan shi ta bari, katifan ma dalilin an auro daga birni na zo gidan ubanki aka dan wani dan ƙwarya ƙwaryan adashe da na sa aka yi ta sai wannan, in ba haka ba ta tsina ni komai ba.
Ba ina da gadon mahaifina.
Alhamdulillahi, abin nema ya samu, matar ɗan sanda ta haifi ɓarawo. Bari in miki lissafi dalla dalla. Ubanki har ya zo duniya ya koma duniya rigarsa ƙwaya ɗaya uku ne, biyu suka mutu suka bar shi da ɗaya tun ba ki zo duniya ba. Kuma haka ya zo duniya salin alin karatun fatara har ya koma wannan gida da ya zo kes ya je yi police station, ya je ja kansa shari'a, aka zo aka ci taron sa, ya zo zai biya tara ba kuɗi, na siya gidan nan na bashi kuɗi. Kin ga yanzu ko baki da ko na rogo za a yi waje ko sai an ji jiki. Ai, ɗabi ɗabi tsiyar ɗabi tsiyar kingo ra tsaya. Allah ya isa kuɗi na da aka ci aka gina haulu. Ungo tashi wuce, auki auki tsiyarki, auki tsiyarki.
Wallahi kace ki zafi.
Ke daga ina? Ƙarya sai mu halaka shi. Ka ba mu wani mai guntuwa guntuwa mana.
Zuwa.
Ya ka fara ka.
Kyale ki tukun abin da ke tafa da mu. Tun daga birni muke tafa da ke, muke bin ki kai a kafa da kafa. Kuma takakkiya kin san ke wannan jejin ba irin naku ba ne.
Anya ni ce kuwa?
Kina kokonto ma?
Ina ganin na da ta koyi amma.
Ina zuwa. Wace ce wannan?
Kalmar ta gani. Ba ma san fa wasa.
Ke ce?
Ƙwarai ni ce.
To.
Kan mu kashe ta kawai tunda ita ce.
Ina zuwa. Ai kwara ai ba ta. Wanda kika bai wannan. Kin gane? Wanda kika bai wannan. Shine a turo kawai. Ma'aika ki kawai.
Allah dan annabi ku yi
Muna cin lokacin ma'aikata mana.
Ke daga ta.
Allah dan annabi ku yi Allah wayo Allah wayo Allah wayo wayo na.
Ya kana aikata. To Allah. Tashi.
Ke magani ta.
Ta isa. A saurara mana. Amma
Ya wannan.
wannan akwai duba a lamarin nan. Saurara bai wa Allah. Shiru da Allah ka hankalin ke tashi. A kin gane ko? Mu da ba mu san ma juna biyu ne da ke ba. Saboda haka ba za mu kashe ki ba.
Na gode.
Amma Da fatan za ki ba mu haɗin kai.
Zan ba ku da abin da kuke so zan yi.
Da muna buƙatar ki kwanta na maɗaukakin ki. Ina za mu samu jini ne?
Ina ganin ba ɗan akuya ko zakaru a nan wurin ne?
Bari mu je kai saurara. Ai ina da jini ma.
Na kai za ka yanka?
Ba wani abu. Tunda abun nan ne. Wannan kamar taimako muka yi. Fara ka ɗauka mana hoto sha jini.
Amma ka gaya mata in ta tona mana asiri mu mun rufa mata wallahi sai mun bi ta.
Ba wannan bayani ya kace ko ka ba. Ɗauki hoto kawai.
Ku sa mata wuƙa kanta. Ku sa mata wuƙa.
Ka ɗauka haka ce. Ɗauki mana. Tashi. Sannu. Yes. Ta kai saban ki mana. A ka ta saurara. Bai Allah. Abin da yake so da ki. Wannan gelan. Ki tabbatar kin je kin samu ruwa kin wanke shi ki biya tarafin nan. Kin ji ko? Saboda kake shiga gari a haka mutane su gani su tsorata. Yawwa ba wani abu da Allah.
Nagode.
Yawwa Allah kiyaye.
Ki farfa mana asiri mun ga miki.
Dauki.
Na ban muku na.
A me za mu
A'a, ne ba na son ta wallahi ba na son.
A tun da haka ne wannan mutum abin da ya mana. Yanzu abin da yake so ku zo mu tafi kuma mu za mu je mu nuna masa cewa mun san abin da muke yi. Da zai mai da mu wasu shashakai.
Kawai mai sanar da lalacewa kawai shine fa amfani.
Zo mu tafi Mu koma kawai.
Mu muka mallaki dukiyar shi.
‘Ya'yan uwana mata a daure, hanyar Allah gwani mu mu koma. ‘Ya'yan uwana mata a daure, hanyar Allah gwani mu mu koma. Sai wuta ni na koma. Ubangiji na ka taimake ni, Allah kuwa yi ka agaje ni, ni burina ka shimfiɗo ni, kai mini afuwa dan na kima. Allah ka bani tudu na dafa, ni'ima gare ka gaban na shafa. Duniya a yau ni fa ta yi kumfa, bare a ce da ni ran kiyama. Dan yau ai mani kam na yi aibi, ban san a yau gobe ma gaibi. Gare ni yake dan manzo habibi, ka fiddo ni hanya dan na kama.
Ki roƙi Allahu halikina faɗar Allahu halikina faɗarsa fasan baya tashi. Share hawayenki karki damu, mu ‘yan adam in dai har da ranmu, mu kan yi kure in har za mu je mu ga Allah gwani sai ya so mu. An yaudare ki kin ba da kanki, to karki damu karki raki, ki roƙi Allah ya zo da sauƙi, ki share hawaye abinki. Kwaɗayi shi ke afka mu a ƙangi, kaga zuciyar mu tana zogi. Wani sa'in kamar an buga gangi, mai taɓarin wuya har da ƙangi. Allah ka bata tudu ta dafa, ni'ima gare ka ka bata ta shafa. Duniya gare ta ai ta yi ƙofa, Ubangiji ya feta kiyama. Son zuciya ‘yan mata a ƙyale,